A duk faɗin ƙasar nan wanda ya cancanci a ce mashi firamare, wanda ainihin gwamnati ko ta jiha ko ta ƙaramar hukuma ko ta tarayya take tafiyarwa. Babu wani asibiti ko ƙwara ɗaya a ƙasar nan wanda yake da sunan asibiti wanda gwamnatin ƙasar nan ko ta tarayya ko ta jiha ko ƙaramar hukuma take tafiyarwa. Kuma ga yadda kuna ganin ta wannan hanya za ku murƙushe musuluncin da kuka yana ɗagowa, to sai mu ce kun dai kuskure. Mai yiwuwa za ku tsokano abin da zai fi ƙarfin ku, don dama duk zukatan mutanen ƙasar nan ya tashi a ainihin ƙirazansu ya koma maƙogwaransu. Kowane zuciyarsa a maƙogwaro yake, yana jiran ket ne, dama yana jin haushi. To yanzu sai ya zama ku kuma kuka fara da an tayar sashi akan bayan Allah. To da ma a ce ma ko da ma wani kuka yi ma a'a mai cewa a koma ga nizamin Allah shine kuka fi jin haushi. To wannan sai mu ce kun ma kafa harsashin tabbatan addini.
Nigeria is the only country we have. We must therefore solve our problems ourselves. We must lay a very solid foundation for the growth of true democracy.
Hankalin duniya ya karkata akan Sheikh Ibrahim Zakzaky ne a shekara ta 2015 bayan kai masa harin ta'addanci saboda adawar da ya kasance yana bayyanawa ga tsarin mulkin Najeriya.
Albarkacin wannan take-taken a tattake nizamin kafirci.
A Funtuwa, ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin jihar Kaduna a wancan lokaci, Sheikh Zakzaky ya shelanta bara'arsa ga tsarin mulkin Turawan mulkin mallaka.
Harin Faransa da aka kai babu Bayahude ko ɗaya da ya mutu. Isra'ila da Amerika suke wannan aiki.
Bayyana kakkausar suka ga Amurka a cikin jawabansa da ya shafe shekaru yana yi da kuma kashe almajiransa da gwamnatocin Najeriya ke yi tsawon lokaci ya ja hankalin kafafen yaɗa labarai waɗanda ke gabatar da shi a matsayin wani mai ra'ayin kawo sauyi irin wanda Imam Khomeini ya kawo a Iran. Hotunansa sun cika jaridu da kafafen yaɗa labarai da gemun safari da rawanin safari. A Afirka ba a saba ganin malami irinsa ba. Komai nasa ya bambanta da na sauran malaman ƙasar Najeriya. A sakamakon haka mafi yawan mutane musamman 'yan siyasa da 'yan jaridu ke yin tambaya cewa shin shi wannan Zakzakin wani irin ɗan gwagwarmaya ne? Bai kasance malami mai kira akan wata mazhaba ko ɓangaranci ko ƙabilanci ba, shi jagora ne wanda ya sadaukar da komai nasa ga al'umma.
Koren ƙyallen da yake ratayawa a wuyansa yana nuni da cewa shi sharifi ne, ma'ana jinin manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Asalinsa Balarabe ne daga birnin Makka mai albarka, duk da cewa an haife shi a wani gari ne, wato tsakiyar birnin Zaria a cikin ƙarni na 20.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.